Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati ta sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da wato atisaye da aka yi na haɗin gwiwa tsakanin Rasha da China na tsawon kwanaki 3 wanda aka fara aiwatar da shi a tekun Japan. Wannan atisaye ya ɗauki hankali ya kuma janyo wato kamar martani daga ƙasashen Turai da kafafen yaɗa labaransu. Ana kallon haka a matsayin wani yunƙuri na Rasha ɗin da China suka yi domin baƙanta ran ƙungiyar tsaro ta NATO, kamar da su kansu Rasha suka yi ƙari da alaƙanta atisayen a matsayin martani game da shirye-shiryen da ƙungiyar tsaro ta NATO da Amurka suke yi. Wannan atisaye ana fargaba kada ya yi wato bai ga a sami wani saɓani har ya haifar da hargitsi tsakanin wato Rasha da ƙasashen Turai. Duk da cewa haɗin gwiwa tsakanin Rasha da China tsohon abu ne da aka saba, musamman cikin abin da ya shafi dangantaka ta tattalin arziki da abubuwan da suka shafi siyasa. Rasha ta jima tana haɗin gwiwa da China wajen hada-hada ta shafi kasuwanci, musayar kayayyaki da abubuwan da suka shafi alaƙar kasuwanci da juna ba tare da wato ƙaƙaba juna haraji ba a tsakaninsu. Haka zalika alaƙar soji tsakanin Rasha da China alaƙa ce da ta jima, wani lokacin akan sami atisaye tsakaninsu da musayar makamai da fasahar yaƙi. To amma kuma a yanzu Rasha ɗin da China sun yi wani atisaye mai muhimmanci na ƙara ƙarfafar alaƙa tsakaninsu ta soji wanda ya ɗauki hankalin duniya. Inda Rasha ɗin da China suka fara aiwatarwa a ranar Lahadin da ta gabata wato da atisaye na musamman, wanda a cikin atisayen an ga yadda suka bujuro da manyan jiragen yaƙi na ruwa da manya-manyan makamai waɗanda suke ɗauke har da waɗanda suke ɗaukar makaman nukiliya da jiragen leƙen asiri da jirage marasa matuƙa daban-daban, haka zalika makamai masu linzami masu cin dogon zango da matsakaicin zango da masu cin gajeriyar tazara. Sun yi wannan atisaye tare da tattaki na soji a cikin wannan teku na Japan, wanda hakan ya ɗauki hankali na ƙasashen duniya. Haka zalika a cikin atisayen sun bujiro da manya-manyan harsashe na bindiga, inda aka riƙa ganin harbi daga cikin ruwa zuwa sararin samaniya domin nuna fasahar su ta duniya wacce za ta ita ke da ƙudurar yin harbi daga cikin ruwa. Da dai abubuwa manya-manya waɗanda suka yi a cikin wannan atisaye wanda aka kalle shi a matsayin shagube ga Amurka tare da gargaɗarta da ita da ƙawayenta cewa suna da shiri na musamman. Allah muku rahama, wannan atisaye ya zo bayan da aka sami wato zaman doya da manja ƙara tsami tsakanin Rasha da Amurka, har ta kai ga an sami wato yaƙin baka tsakanin Rasha ɗin da Amurka, inda mataimakin hukumar tsaro na Rasha Dmitry Medvedev ya fito yin magana, kuma magana shi ta yi zafi ga Amurka, wanda mun riga mun faɗa shine matsuwar Rasha zuwa ga amfani da makaman nukiliya, wanda hakan ya kai ga Trump ya aika da wato submarine, jirage waɗanda suke na yaƙi waɗanda suke iyo a cikin ruwa, ya aika da su zuwa ga iyakar Rasha. To wannan abu da wato Amurka ta yi bai wa Rasha daɗi ba ƙwarai da gaske. Wannan atisaye ana kallon shi a matsayin martani ne Rasha take so ta yi wa Amurka, ta nuna cewa yadda kuke ƙawance ne tsakaninku da ƙawayen ƙawance na NATO, mu muna da wasu manyan ƙawayen. Daga cikin ƙawayenmu da suka fi matso ne muku ido su ne China. Ƙasar China tana cikin ƙawaye mafi girma da suke ba wa Amurka tangarɗa. Amurka take kallonta a matsayin kowane lokaci tana iya mai gurbinta, kamar da take kallon Rasha a matsayin haka. Haka idan aka haɗa Rasha da China, ƙarfin su ya fi ƙarfin ƙawayen ƙawance na NATO ta fuskar ƙarfin makamai idan aka ce za a duba yanayin kimiyya da fasahar kowane ɓangare in ka cire Amurka. Haka zalika haɗakar Amurka ɗin da su waɗancan ƙasashen, aka haɗa haɗakar waɗannan da waɗancan, shi ma yana ba da hasken cewa mu ma muna da ƙawaye manya da sun kusa su kai ƙarfin ku idan muka yi haɗin gwiwa. Musamman kasancewar sun zaɓi tekun Japan a matsayin gurin da za su yi wannan atisaye, wanda tekun Japan yana cikin wato ya iyaka tsakanin Japan da Koriya da kuma wato ita Rasha. Wanda hakan shi ma wani saƙo ne suke bayarwa cewa suna da ƙawaye irin su Koriya ta Arewa, sannan suna da wato wasu maƙwabta waɗanda in za su yaƙi da Amerika suna iya wato yin garkuwa da su, su yi amfani da su wajen bawa Amurka tangarɗa. Wallahu ta'ala a'lam. Almuhim dai wannan atisaye ya riga ya gabata, An kuma bijiro da manyan makamai a duniya waɗanda suke da hatsari, waɗanda suke da barazana, wanda ta kai ga ya ɗauki hankalin Japan ta yi martani game da wannan atisaye. Ƙasar China ta yi tsokaci game da wannan atisaye da aka aiwatar. A cewar China, a kullum tana son ta ga an zauna lafiya tsakanin Rasha da Ukraine, kuma ba ta goyon bayan abin da yake faruwa na hare-hare tsakanin ƙasashen guda biyu. China tana so ta ga an yi sulhu tsakanin Rasha da Ukraine, an samu aminci da zaman lafiya. Sai dai China ta ce tana ɗora alhakin rura wutar yaƙin Ukraine gaba ɗaya akan ƙasashen yamma, cewa su ne suke tsokalo Rasha abubuwan da ke faruwa suke wakana. Haka zalika ita ma Rasha ta kalli abin da aka yi na turo da jirage masu iyo na ruwa waɗanda suke submarine nukiliya ne, suna ɗauke da makaman nukiliya, aka turo su iyakar Rasha. Wata tsokana ce Amurka da ƙungiyar tsaro ta NATO suke shirin yi, suna so su tsokalo Rasha da yaƙi. Shi yasa suka wato ya fito ya gargaɗe su. A cewar sa, da'iman ba sa son yin magana akan wato makaman nukiliya, magana ma ba san ta ake ba saboda jin tsoron daga faɗi kada a cika. To bayan nan kuma ya ainihin gargaɗi a ƙungiyar tsaro ta NATO cewa an aka kuskura aka taɓa Rasha fa ga abin da ka iya biyo baya. Ya ce idan jiragen nukiliyar Amurka suka kuskura suka kusanci tekun Rasha, to fa kada a yi mamakin abin da ka iya biyo baya na za mu iya mai da martani ta hanyar amfani da ƙarfin soji a wannan lokacin. Ba za mu taɓa jiran shawarar wani ba. Karon farko kenan ya ambaci cewa suna iya amfani da manya-manyan makamansu masu ƙarfin tasiri. A karo na biyu ƙara da cewa ko ma dai Rasha akwai yiwuwar in aka yi haka za ta iya amfani da makamanta na nukiliya kai tsaye, inda za ta iya harba shi su kusa da Amurka. Haka zalika Rasha tana iya amfani da makamai masu linzami waɗanda za su kai farmaki akan wato waɗannan submarines da aka turo zuwa iyakar Rasha, duk da yake ba su ƙarasa cikin tekun Rasha ba. Haka zalika za mu iya amfani da jiragen ruwa masu amfani da hypersonic missiles wajen kai hare-hare akan jiragen ruwan yaƙin Amurka da aka turo. Allah ya muku rahama, wannan gargaɗi na Dmitry Medvedev a gargaɗi ne na wato idan kunne ya ji, Rasha take wa Amurka kada a fake da wato tura jiragen yaƙi ko wani atisaye na soji, wanda kowa riga ya san atisaye shine nuna ƙarfin makamai da ƙwarewa, musamman idan atisayen ya haɗa da haɗin gwiwa tsakanin wasu ƙasashe kamar wanda su Rasha suka yi tsakanin su da China, suna ƙoƙarin nuna duniya ƙarfin da suke da shi. To kada Amurka ta fake da nata atisayen ta aika da jiragen ruwa da nufin tsaro, ƙarshe kawai aka ta afkawa Rasha. In fa ta afka, ga matakin da Rasha ka iya ɗauka. Da haka ana jin tsoron ɓarkewar yaƙi tsakanin Rasha da Amurka ta cikin jiragen ruwa, domin da zarar waɗannan jirage sun shiga cikin yankin ruwan Rasha daga kan iyaka, to fa haka yana nufin sun shiga hurumin Rasha. Rasha za ta iya amfani da makamanta ta kai martani. Daga wannan martani shikenan Amurka ita ma za ta iya kaiwa. Daga nan shikenan yaƙi ya ƙullu tsakanin Rasha da Amurka, wanda hakan abu ne mai girma wanda ake jin tsoron sa tare da neman tsaron Allah subhanahu wataala daga faruwarsa, domin da'iman muna fatan samun aminci a duniya don gudun musibin da yaƙi shi janyowa har akan ƙasashen da ba su suke yaƙin ba. Allah ya muku rahama, yana daga cikin fargabar da ake ciki ita ma shine yanda kowane ɓangare ya jibge jiragen ruwansa manya-manya, ana fa jin tsoron abin da ka iya biyo baya na wato a samu kilashin na wato waɗannan jirage. Jirgin Rasha ya taho a cikin ruwa, na Amurka to su je su kara. Waɗan saɓani kaɗan za a samu, sai kaga an sami yaƙi ya ƙullu tsakanin ƙasashen. Haka akwai barazana a cikin abin da Amurka ta fara yi da kuma fargaba mai girma cikin abin da Rasha ta yi martani. Da haka komai yana iya faruwa, sai dai addu'a muke Allah subhanahu wataala ya kawo aminci, ya kawo ƙarshen waɗannan fitintunu. A duka wannan, kamar da muka gaya muku a baya, yana zuwa a lokacin da Amurka ta lashe takobi ta yi alkawari na tura Steve Witkoff, ɗan aiken Trump, domin ya je Moscow su gana da Rasha, domin Trump ya riga ya gama tabbatar da cewa ba za a kawo ƙarshen yaƙin Ukraine ta hanyar soji ba, abu ne mai wahala, sai dai a bi ta hanyar tattauna cikin ruwan sanyi, wanda hakan yake fassarawa a fili cewa duk barazanar da Amurka take yi, Trump bai zama dole iya aiwatar da komai ba, kai abu ne mai matuƙar wahala ya iya aiwatarwa kan Rasha, saboda Amurka a tsoro take da Rasha, kamar da ita ma Rasha ɗin takan ji tsoron, tana jin tsoron Amurka ta wasu fuskokin. To amma dai duk wanda ya duba yadda abubuwan suke tafiya ya san cewa Amurka ta fi tsoron Rasha saboda jin tsoron faɗuwar girmanta a idon duniya, kada yaƙi ya kullu, Rasha ta kunyata ta, ta faɗi da yawa. Ita kuwa Rasha dama ba ita ce a can ƙololuwa ba, in an ma ta faɗi ba abin mamaki ba ne, tunda ba ita ce take a matsayin super power ba, ita ta biyu ce, ba ita ce ta ɗaya ba. To su sun haɗa tsakanin wato jin tsoron makaman Rasha Da Rasha ta galaba a kansu, wanda hakan kare wasu ne, asara ce mai girma ga ta soji da makamai da kuma zubewar kimarta a duniya a matsayinta na ƙasa ɗaya da ta ake ganin kamar ita take mulkin duniya a yanzu. Wallahu ta'ala a'lam. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.